Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Yau ne a ƙasar Ingila Sarauniya Elizabeth ta buɗe taron 'yan majalisa, inda ta ce abu mai muhimmanci na farko shine gwamnatin ƙasar ta cimma yarjejeniya ƙwarai yayin da take shirin ficewa daga Tarayyar Turai. A can ƙasar Saudiya an tsige Yarima Muhammad bin Nayyaf daga muƙaminsa, yayin da mataimakinsa Yarima Muhammad bin Salman mai shekaru 31, ɗan sarkin Salman, ne ya maye gurbinsa. A ƙasar Belgium kuma jami'an ƙasar sun ce sun halbe har lahira wani mutum ɗan asalin Morocco mai shekaru 36 wanda ba a taɓa sanin sa da laifin ta'addanci ba a babbar tashar jiragen ƙasa, inda kuma suka daƙile fashewar wasu bom. Sai kuma ƙasar Romania, inda wasu masu ra'ayin gurguzu suka kaɗa ƙuri'ar tsige Firaminista Sorin Grindeanu wanda ta yi wata 6 kawai akan mulkin. A ƙasar Hungary mutane huɗu ne ake tuhuma da kisan 'yan gudun hijira 71 da aka samu gawarwakinsu cikin wata babban mota. Labaran duniya kenan, assalamu alaikum.